Jaruma Maryam Malika ta yi rijista da hukumar tace fina-finai ta jihar Kano. Tauraruwar fina-finan Hausa Hadiza Gabon ta wa mai shafin Facebook Mark Zuckerberg Allah ya isa saboda yana barin ana buɗe shafuka da sunanta. Hoton da jaruma Maryam Booth ta saka ya janyo cece-kuce tsakaninta da masoyinta. Safiya Musa ta yi wa Aminu Saira da iyalansa addu'an fatan alheri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya yi wa mahaifin fitacciyar jarumar Kannywood Hajiya Asma'u Sani rasuwa a jiya Lahadi, kuma aka yi jana'izarsa bisa koyarwar Jaruma Maryam Malika ta yi rijista da hukumar tace fina-finai ta jihar Kano. Fitacciyar jaruman ta wallafa takardar ne a shafinta na sada zumunta wadda yake nuna ta yi rijista ko kuma tana neman hukumar tace fina-finai ta jihar Kano ta yi mata rijista. Kwanakin bayan nan ne jaruman ta fita daga gidan aure, ta kuma fara fitowa a fim ɗin dogon zango na Abdul M Sharif mai suna Da A Ce Zuciya, wanda za a saka shi a YouTube. Rajistan baya rasa nasaba da dokokin hukumar tace fina-finai ta jihar Kano na sai ta tace fim kamin ta saka shi a YouTube, kuma jaruman ciki sai a yi musu rijista. Fom ɗin mai namba 1269 da hotonta a kai ta cike sunayenta da wasu abubuwan da ake buƙata kan fom ɗin. Hakan kuma ta yi rajista da ƙungiyar jaruman fim ɗin Hausa ta Najeriya, wato Hausa Actor Guild of Nigeria. Tauraruwar fina-finan Hausa Hadiza Gabon ta wa mai shafin Facebook Mark Zuckerberg Allah ya isa saboda yana barin ana buɗe shafuka da sunanta. Gabon ta bayyana hakan ne a shafinta na sada zumunta, inda tana kira a gare shi da ya ɗauki mataki da ya dace akan haka. Ta wallafa hotunan wasu daga cikin shafukan karya da aka buɗe da sunanta kamar haka. Hoton da jaruma Maryam Booth ta saka ya janyo cece-kuce tsakaninta da masoyinta. Fitacciyar jarumar Kannywood Maryam Booth ta wallafa wani hoto a shafinta na Instagram wanda ya ja hankali sosai, inda wasu masu bibiyanta suna yabawa. Sai dai ɗaya daga cikinsu comment ɗinsa ya zo daban, inda yana cewa duk kin tsufa. Hakan ya sa jaruman ta fusata ta maida masa amsa mai zafi. Wasu daga cikin masu bibiyanta suka yaba mata. Kamar yadda ta bashi amsa da ya ce dukin tsufa, inda ta amsa masa da cewa tsufa lokaci ne, ai kai nono kake sha har yanzu. Ga hoton da bidiyon kamar haka.
Safiya Musa ta yi wa Aminu Saira da iyalansa addu'an fatan alheri. Fitaccen mai ba da umarni a masana'antar fina-finan Hausa ta Kannywood, Aminu Saira, ya saka hotonsa a shafinsa na sada zumunta, inda daraktan yana barka da Juma'a. Daraktan ya yi rubutu mai ma'ana akan rayuwar ɗan adam, wadda idan bawan Allah zai yi, zai ga ci gaba da kuma sauyi a rayuwarsa. Kamar yadda ya yi rubutun yana cewa, mutum kan iya zama mai arziki duniya da lahira idan ya riko da waɗannan abubuwa: godiya yayin samu, haƙuri yayin rashi, biyayya ga umarnin Allah, kauracewa hanin Ubangiji, tuba bayan sabo. Allah samu dace, barkanmu da Juma'a. Tsohuwar jarumar Kannywood Safiya Musa ta yi masa comment da cewa, "Salamu alaikum, ya kake yi, ya iyalanka, da fatan komai lafiya, ina muku barka da Juma'a." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya yi wa mahaifin fitacciyar jarumar Kannywood Hajiya Asma'u Sani rasuwa a jiya Lahadi, kuma aka yi jana'izarsa bisa koyarwar Musulunci.
Sai ka yi ma aiki.
Ya Rasulallah Habibi.
Asma'u dai jaruma ce daga masana'antar Kannywood wadda ta saba fitowa a matsayin uwa. Allah ya gafarta wa mahaifinta da sauran 'yan uwa musulmai. Amin.
Fara a farkon da za na fara, sai na kira ka Rabu tabara, al'azaliyun al'amadiyun, gani yau ma da ɗan basira in tarero mashi.
Yadda haɗa Maryam Yahaya da Umar M. Sharif a fim ɗin Mansur ya janyo cece-kuce da kuma abin mamaki. Fim ɗin Mansur wadda Umar M. Sharif da Maryam Yahaya suka jara kamar ya yi tashe sosai, wadda a fim ɗin ne jaruman ta yi fice saboda irin soyayyar da suka zuba tare da jarumin a fim ɗin. Yayin da Ali Nuhu ya zaɓi Umar M. Sharif da Bilkisu Shema za su ja ragamar fim ɗin, hakan ya janyo cece-kuce ganin yadda Umar mawaki ne kuma mai shirya fina-finai a kamfanin su mai suna M. Sharif Studio. Mustapha M. Sharif wadda shine darekta, Abdul M. Sharif jarumi, hakan kuma Umar M. Sharif mawaki kuma mai shirya fina-finai a kamfanin su, wadda dukansu uku 'yan uwan juna ne. Ake ganin Ali Nuhu ya rusa tsarin kamfanin su, ya maida Umar M. Sharif a matsayin jarumi. Hakan an yi ta cece kuce ganin yadda bai ɗauki Abdul M. Sharif ba, tunda shi jarumi ne, ya ɗauki mawaki kuma producer wato Umar M. Sharif. Hakan kuma rashin zuwan Bilkisu Shema kan lokaci wurin ɗaukan fim ɗin, aka maye gurbinta da Maryam Yahaya.
Assalamu alaikum. Wani ɗan magana zan yi ɗan kaɗan, ba mai yawa ba. Fina, yanzu kowa ya zama ɗan fim a TikTok. Babu wanda ake zagi a zage shi, kowane cin gashi ɗan fim. Sai yanzu gashi kowa ya zama ɗan fim ba tare da producer ko director ba, shi da kanshi yake ba wa kanshi umarni.
Wannan gaskiya ne, kuma kin san wani abu ne, a cikin gidansu su suke nasu shooting din. Wani lokacin ma har da iyayensu a ciki.
To dan Allah ki
To na lura ma masu son mu su suke zagin mu ma.
Dama haka ne, dankali ne mu sha kushe, ana cin mu ana kushe mu.
Wallahi tallahi. Wannan haka yake.
Don haka mu yanzu 'yan fim ba mu kaɗai ba ne 'yan fim, muna da 'yan films yanzu a duniya.
Haka ne.
Duk wanda zai sa kyamara, Eh, in duk wanda zai sa wa kanshi kyamara, shi da kanshi yake cewa action, to ya zama ɗan fim.
Kowa da kowa.
Ku daina zagin 'yan fim tunda yanzu kowa ya zama ɗan fim.
Wannan haka yake.
Sai ba tare da script ba za a faɗi dialogues ɗinka ka hau waƙa.
Shikenan. Masha Allah. Tafi magana ta tafi.